Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ga manya-manyan labarai guda takwas da suka mamaye kafafen sadarwa akan Barcelona. Farawa da bismillah, labari na farko. A rana irin ta yau a shekarar 2013, Barcelona ta gabatar da yaro ɗan shekara 21 a duniya mai suna Neymar Jr. cikin filin wasa na Camp Nou. Ragowar sai dai tarihi, domin kuwa wasanni 186 ya buga, ya zira ƙwallaye 105, sannan ya ba da taimako guda 76. Yana ɗaya daga cikin sayayya mafi kyau a tarihi da ainihin Barcelona ta siya ɗan wasa. Labari na biyu shine labarin da ya mamaye kafafen sadarwa akan tashin Mikayil Faye da ya tunanin yi daga Barca. Domin kuwa Mikayil Faye na tunanin barin Barcelona. Dan wasan bai ji daɗi ba akan yadda bai buga ko da minti ɗaya ba a ƙarƙashin Xavi ba. Ya amshi wani tayi mai nauyi da kyau daga wata ƙungiya wacce ba a bayyana sunanta ba, kamar yadda rahoton Roger Torello ya rawaito. Sai a labari na uku kuma, FC Barcelona, ganin wannan labarin sai wani labari ya fito ta wajen FC Barcelona, inda FC Barcelona ta ce ta yarda da ƙwarewar Mikayil Faye kuma ta yarda ƙwararren ɗan wasa ne na gidi. Saboda haka Barca za ta ba shi dama domin nuna kanshi a wasannin share fagen kakar wasa na 2024 da 2025. Za a yi haka ne saboda suna son ganin shi a babban ƙungiyar Barcelona, wato First Team, kamar yadda Matthew Moretto ya rawaito. Sai kuma Mundo Deportivo da ta rawaito makamancin wannan rahoto, sannan ta ƙara da cewa Manchester United, Arsenal, Inter Milan da Bayern Munich duk suna sha'awar ɗaukan Mikayil Faye domin ganin ya taka musu ƙwallo. Sai a labari na huɗu, Barcelona na sha'awar ɗaukar ɗan wasan Manchester United mai suna Bruno Fernandes ɗan ƙasar Portugal. Tuni Barca ta yi tuntuɓar farko akan harƙallar domin ganin yadda cinikin zai kasance. Shin kuna ganin zai bada sukari? Ojogo ne ya rawaito wannan rahoton. Sai labari na biyar, shugaban Barca Joan Laporta zai ba da wata muhimmiyar tattaunawa da manema labarai a gobe, inda tattaunawar za ta mai da hankali akan sabon manhajar Barca da aka soma amfani da ita mai suna Barca One. Shi da wannan manhaja za ka yi downloading ɗinta ne a waya, sannan ka kalli wasannin Barcelona wanda ake biyan kuɗi a kyauta ba tare da biyan ko sisi ba, sai ɗan talla kawai da za a dinga samu. A labari na shida, Lamine Yamal na iya zama ɗan wasan Barca na gaba da zai sanya rigar nan mai tarihi ta lamba 10 na Barcelona a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar Catalonia Radio ta rawaito. Yaya za a yi kenan ga Ansu Fati ga Yamal? Ko hakan na nufin Ansu Fati daga lamba 10 kenan? Ku bayyana mana ra'ayi. A labari na bakwai, Neymar ka iya dawowa Barcelona. Wannan labari shi ma ya ga kafar sadarwa, domin kuwa an ce yanzu kamar ƙofa ta buɗe wa Neymar ne wajen dawowa Barcelona, saboda idan za a iya tunawa, Neymar da Xavi ba a ga maciji. Saboda haka za mu zuba ido mu gani shi Neymar zai dawo, domin ko a kakar wasa da ta wuce yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Neymar ya tafi Saudi Arabia, ganin Xavi ne mai horarwa. Yanzu kuma ana neman ɗan wasan da zai buga lambar Neymar, kuma gashi dama ta zo, Xavi ya tashi. Shin hakan zai yana nufin cewa Neymar zai dawo Barcelona kenan? Za mu zuba ido mu gani domin jin yadda za ta kaya, kamar yadda Marcelo Bechler ya rawaito. Sai kuma labari na takwas, Pablo Torre baya tunanin komai face abu biyu: ci gaba da taka leda a Barcelona ko kuma ya tsaya a Girona. Amma an fi amanna cewa matashin dan wasan zai buga wasan share fagen shiga sabuwar kakar wasa ne da Flick. Daga nan kuma shi mai horarwa wato Flick zai yanke hukunci, kamar yadda Gabriel Sanz daga Mundo Deportivo ya rawaito. Jama'a, cikin wannan labarai da muka bayar, wanne ne ya fi jan hankalinku, kuma wanne ne kuke ganin zai faru, kuma wanne ne ba zai iya faruwa ba, duba da yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take ci gaba da zama jagora a labarai a fagen sadarwa da kuma kallon wasanninsu? Za mu so mu ji ra'ayinku, 'yan amana, bayyana mana ra'ayi. Na gode 'yan amana, a huta lafiya.